United States of America, kamar yadda wato mutan duniya aka sani, gari ne da yake Allah ya yi ma garin nan alhairi, ya ba garin nan arziki, ya ba garin kuma ci gaba. To wannan ci gaban kuma duk duniya kuma kowa na kwadayin wannan ci gaban nan. Wasu na nan wato sun samu sun shiga cikin wannan system, sun samu alhairin nan. Wasu kuma suna mafalki, su yanzu suke Allah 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 ya ba su su kuma dama da sa'a su kuma su samu su ci amfanin system nan. Akwai so many ways da mutum kake ka so ka zo cikin America ka samu alhairi. To amma za mu duba wani anya ɗaya. Anya ɗayan shine abin da shine wato bottom line, abin da mutane ke samu cikin ƙasar nan ya ba su kwanciyar hankali ya fi komar, shine takardan wato zama. Kuma takardan zaman kuma akwai su iri-iri. Akwai wanda yake ana baka na wato shekara ɗaya, biyu, akwai wanda ake baka kuma na shekara 5, akwai wanda ake baka na shekara 10. To wanga takardun nan, wani na nan an bashi na shekara wato biyarin ko biyun, ana ta renew mishi biyu haka nan for decades aka ake mishi, ba kai shi second leg nan. Wani kuma na nan for decades za a bar shi kan wato na biyarin nan ko na 10 nan, haka za ta yi. Ka gani, wasu aka ake musu. To amma in kana son ka samu kwanciyar hankali inda yake wannan back and forth na zai fita cikin hankalinka, shi ka samu kwali na garin nan, bi ma'ana passport. In ka samu wannan passport na United States of America, kana cikin garin nan, ba in ya expire ma shi ka yarda shi kawai. Kowane lokacin ka tashi tafiya ka je ka karɓi sabo, ba shi ka je kana renew ko ya zama dole shi ka zo ka renew ba. Amma wayanda yake wato suna nan da wannan temporary permit nan, kowane lokaci ya kamata suna back and forth, suna renew, aka ga dama renew, aka ga dama kuma a hana su a koma da su garuruwansu. To daga Africa da kuma Asia da Europe da wasu wurare da dama, yanda ake use system America na domin a zuwa samu kwalin United States of America shine in kana tare da matanka, bi ma'ana matanka ya aure ne ko kuna nan zaman farka ne, in ta ɗauki juna biyu, ta kwashe juna biyu, a bi ma'anan tana da ciki, sai a yi maza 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 a sai mata ticket, a ji a biya manya-manyan kudade, big amount of money, a doki a ba ejentoci su je su karɓi mata visa, su mata hanyoyin da za su samu visa. In ta samu visa nan, sai ta shigo cikin America, ta zo ta yi kashi, bi ma'ana ta zo ta haife diyan. In ta haife diyan, shikenan, automatically ya zama dan gari kenan, an ba shi kwali. Ko yau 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 in ta shigo, she ta zo ta yi wannan aihuwan nan. Tana wannan aihuwan nan, wato ana ba dan nan kwali ko diyan kwali, amma ita matan bata da takarda ba bata, amma aihuwan ne an ba diyan. To kaga wanga system ya bari an samu wani business ne mai ci sosai, yana da kasuwa, shine wannan ejentocin nan da suke karɓan kuɗi su shirya maka takardunan wato da za ka je ka interview, su training ka yanda za ka je ka samu a baka visa nan. Wasu na biyan $80,000, wasu na biyan $100,000, akwai wanda suke biyan 50,000 US dollars, 40,000, duka domin a yi musu anya su je su samu visa su zo America su zo su haifi 'ya'yan nan. To in ji shugaban kasanmu United States of America, President Donald Trump, wai kasuwa ya an gama, shi zai sake lamarin nan. Wai bai zai sake lamarin nan, yanzu ya ba da direction kaman in aka zo shanin visa nan, in mace ta zo aka ganta da juna biyu, wato agentin da bi nan embassy wato officials nan, US officials nan, kafin su issue visa nan, su pay attention da cikin matan nan, su duba su gane koko yadda take behave, su gan akwai alamun ciki. In akwai alamun ciki, su take wasu measures su hana wannan mutane na shigowa su zo su aihu. Wasu take wannan measures nan domin an gan kamar loophole ne da yake suna bi, suna zuwa suna wannan abin nan, suna karɓan kwalin garin nan for wato for nothing. Da ta zo kawai sai ta zuba kawai. Wani na nan da ta haihu nan, the following week za ta koma garinta kenan, bukatan ta biya. To wanga ya ce wai ba fair ba ne, shi zai sake system nan. Mun kina da ciki, An ta hana ki shigowa, especially kika aka ga alamar ciki ma ya fito gashi nan, shi kuma ma gaba da yake nan. To, Brother Abdulrahman da wanda kuke sauraron mun Kibla FM, ga matsalan nan. Ta ya za a gane mace kina da ciki ko baka da ciki? Shi ne matsalan nan da za a implement abin nan. Wasu na gan kama an zo ana suspect wasu matan da yake su tun da ma Allah ya musu baiwa da kalangu, ciki na kalangun na wani. Ka gani, ya ba su wannan baiwan nan. Su dukan ga duka an zo a ce suna da ciki daga embassy nan. To sai za ga kama ya kamata ya kawo wani anya daban da baya discriminate haka nan. In dai an ce matan na suna abuse system nan ne, ya kawo wani anya. Amma ya ce dai kama a duba cikin nan ko wani alaman nan. Duba, wasu da sun zo wurin nan su suna da jiki, da an ganta sha ce wance tana da ciki. Kila ma inda mijinta ma ya zo ya company ta wurin nan, su tashi suna fada, ya ce kina da ciki, shine ba ki ga mini ba. Kike bari dan gama ka ganka ba kina da ciki. Kaga sun yi fada. To wai matsalar nan kenan yana son ya change. Gabanin mu ci gaba, na bari ka bamu wani minti 2, 3 ko 4 game da wanga development da saken da shugaban kasa na United States of America ke so ya roll out. Ya so, according to him, wai ya prevent wannan abin da shi na gan kamar wai fraud ne, fraudulent wato process ne wasu ke bin suke samu wannan kwalin na. Brother Abdulrahman, ka bamu wannan submission ya so mu ci gaba. Da ya samu wannan wato interruption nan as we talking. Mun ba shi dama ya ba da wannan brief submission sannan mu ci gaba. Muna ba shi wannan daman kuma yana samun wannan matsalan nan da networking shi. Domin ga matsalan nan, inda an ce wurin tana da ciki a hana ta, bi ma'ana ya za a gane mace mai ciki in ba mata test ba? Amma ganga suna za su use common sense ne su gane wannan matan nan. To wasu suka ce wai gara a ce a yi musu testing gaba ɗaya. In aka yi testing, sai a gane yadda za a yi da su. To wasu kuma na nan suna da ciki, amma kila suna da wani medical emergency da ya kamata su je Turan ne, ya za da wannan matan nan? Duka yana cikin debating da yake ana have, ana duban yadda za a yi da wannan matan nan. Brother Abdulrahman, ina ce ka sake dawowa, mun so ka yi magana ya so mu ci gaba. Na'am.
Okay. So, farko ina gode maka for wanga opportunity. Kuma ina gaida listeners duka. Ina fata kana ji na.
Muna jin ka, bismillah.
Okay, yeah. To, Bro Fuad, gaskiya ne maganan in ka duba wannan law da ake son a kawo nan.
Na'am.
To be honest with you, ta wani ɓangare da ya yi, amma ta wani ɓangare kuma in ka duba bai yi ba. Saboda me yasa na faɗi haka? In ka duba shi ta kan ɓangaren yan waɗannan middlemen nan, waɗannan yan connection nan.
Na'am.
Most of the time, waɗannan mutanen nan suna abuse system. Ka gani, kuma na imani abin da ake kawo ga saboda an abuse system nan ne yasa ake so a kawo wannan law. Ka gani? Kuma suna use wannan opportunity nan su zama masu kuɗi, su ci kuɗin mutane, kamar manyan-manyan kudade da ka kiran ga. $50,000, $100,000, waɗannan kudade sai shi ya karɓi saboda ya yi ma wata hanya kawai ta je America ta je ta haifu. Kaga in ka duba shi ta wannan ɓangaren nan, gaskiya ya kamata waɗannan mutanen nan a stop su.
Na'am.
Ka gani, a stop su samun wannan kuɗin nan, saboda gaskiya wannan ana abuse system nan ne.
Na'am.
To amma kamar yadda ka yi magana, akwai waɗansu mata kuma genuinely, genuinely suna da reason da ke kai su America. Ka gani, maybe ba niyyanta ba ne ta je ta haifu wurin. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Ba niyyanta kenan ba. Ehe, niyyanta ne maybe tana da kamar medical emergency ko wani abu, an invite ta ta attend wani abu, kaga wata ma maybe official wani gari ne. Yana need ta je ta attend wani conference wurin nan. To irin waɗannan mutanen nan, sai dai maybe in law ya zo mu duba in an discriminate waɗansu, a ce kamar okay, waɗangan ga su sun iya, waɗanga ga ba su iya. Ka gani, mu gan yadda al'amarin zai tafi. Amma for now dai kuma ba fara ka barin kara abu guda.
Na'am.
Kaga mutanen da suke da wannan iko ma su iya su kai matan su America su je su haifu nan. Waɗannan mutane na in ka yawancin su ma ba su need wannan takarda in reality. Saboda gari da suke na already things ya yi musu. Ka gani?
Shi bai need wannan takardar nan, saboda inda yake nan dai kana iya kana da wannan 100,000, 200,000 na, then inda kake na, it means kai nan things ya yi maka fa, bai need ma ka je ka nemi takardar wannan.
Wanda suke biyan 100,000 nan ba Ghanaians da Nigerians ba no, Chinese su suke biyan 100, 150,000, $200,000 su suke biya. Amma ka zo ta Ghana da Nigeria nan, wurin ana biyan wani kamar wani 15,000, aje 10,000, aje ayi connection nan 10,000. Amma majority of mutanen da ake musu connection daga wuraren nan ina fail, bai go through. Amma wasu na nan suka biya irin 15,000 na ana yi musu connection na, inda suka dace suka samu matan, in matan suna da ciki, ba samu mace da yanda yake ta tafi da ciki, ta bar wato Ghana, Nigeria, ta zo American ga, ta komo da cikin nan back ba. Tana zuwa ta yi kashi ne. An dai ta tashi da cikin nan ta bar Ghana da Nigeria ko somewhere in Africa ta zo America, ba ta barin America da cikin nan ta koma back to Africa. Za ta yi kashin nan nan. Ta haifu idan nan nan ga, shi ta kuma isa. Statistics na yana nan clear, ya gwada kamar most especially Africa, wurin nan ana yin wannan abin da kuma Chinese, China. Su China na wurin nan ba, abin ya yi tsada. Akwai wani su territories cikin China da yake, in za a maka wannan anya ka zo America ki zo ki haife diyanki, ka biya $250,000 kuma suna biya. Akwai wanda suke sayar da properties su na family daga China, su biya wannan kuɗin nan domin me yaron nan a zo a haife shi America. To wasu na nan su yi magana suka ce wai in aka haifi yaron nan nan ga, Chinese suna da yawan hankuri, bi ma'ana suna da hankuri ya zo wurin lokaci. Suna da hankuri ya zo wurin lokaci. Suna su yi hankuri har yaron nan ya ci 18 years. Ka gan kamar ya je ya doko family shi da yawa ya kawo nan ga, suna da wannan hankuri. Ka gane? Shi yasa suka sacrifice kan yaro duka. Suna su je all in su make sure kaman duba Brother Abdulrahman za su doki kuɗin family su help shi, shi ya tafi. In ya take shi 30 years ne su suna jira. Chinese suna da wannan abin. Shi yasa suna cire kuɗin su biya. Amma African nan wuraren 10,000, 15,000, in matan ta zo kuma ta yi nata, shikenan sai ta wuce. Wasu kuma ta yi haifu kuma sai ta saura nan. Akwai da yawan da yake mazan ma sun kawo su zo su haihu ne, suna haihuwa nan sai su ce ba su aure nan kuma. Da yawa kuma su yi musu haka nan. Ta zo America zo ta haihu diya no, amma da ta kare haihuwan nan, ba yanda za a yi mijin ya mata ta koma back to Africa kuma sai ta ce ba ta so auren, ba dole ba ne. Akwai cases na haka nan. Sai ta kaga ga irin wanga ma kila ya magance wannan abin nan. Sannan kuma Brother Abdulrahman, da wanda kuke sauraron Kibla FM, ga wani justice da na gan cikin shani nan kuma, wanga proposal nan yana da very good, domin ga abin da na gani. Akwai mutane da yawan da yake su ba attajirai ba ne, suna dai dabara ne cikin rayuwarsu, suna bin the right channel process, legal channels and processing da suna zuwa straight to the embassy, suna fill forms, suna fata su samu su pass exam na ba su wannan abin nan. Yau aka zo aka bar abin ya zama batun kuɗi, kagan ka ba wannan talakawan na ana musu injustice kenan. Ba musu adalci.
Gaskiya ne.
Ka gani? Domin mai kuɗi zai doki kuɗin shi ya je biya wani connection, a ba shi wani training. Da yake embassy nan su ba ruwansu wanda ke gabansu. Amma dai mai kuɗin nan, a lot of wannan talakawan nan ba su san yadda ake bin processing nan da kyau ba. Ka gane? To shi yasa wanda shi ya san kai san wannan yadda ake fill paperwork da sauransu ne, shi ya mai da shi business, shi ya ta yaudarar mutane. Ka gani? Ka je ka fail, ba baka kuɗin, ya ce ya kai ya maka ka tafi, kai ne ka je kai shirme, ba baka ba kuɗin ya kaza. To shi ne matsalan nan. Ka gani? Amma talakawan nan, wanga law na ya ba da musu adalci. Ka gan kamar an bar kowa je second line. Kowa je second line. Ba wani kaman ka biyu wani connection ma ya bari ka samu wanga. No, in kika je wurin kina da ciki, da ke da wanda ya zo ba da connection preparation nan ba, dukanku an analyze situation ku the same. In kin pass ne fine. In kin fail ne fine. Shi yasa kuɗin da ake ba connection man ne duka ya zama useless. Shi yasa good move ne da President Trump ke so ya implementing na. Ni na endorse wannan move na kaman it's very good. Amma wanda suke da medical emergency su kuma ya kamata a fito da measures da za a use, ko ababen na da imani an yi wannan. So ka an sa su cikin wani criteria daban. Domin wani na nan tana da ciki. Ana ya duba cikin nan sha ga mata kaman kai, yaron da zaki haifi nan, wato kafafuwan shi takwas ne. In ya fito ga irin matsalan da ya same ki. To wannan ana need kwararru, wato surgeons, wanda yake sun yi aikin nan.
To kaga wannan issue na medical emergency ne, ta bi wani channel ta kawo information da zai support su da kansu, kuma suna da expertise wurin nan, sun analyze accordingly. In ta qualify ne, su issue mata visa ta zo ta samu wannan medical wato emergency na. In ji wani ya ce wai matan shi, ka gani ko gashi maganar na yin nan, wani dan wana kan shi Sanda Hussein ya faɗi wai gaskiya ne, yana da wato ya rubuta kan Facebook page na Kibla FM, wai yana da wani abokin shi da matan shi ta ya kawo ta America ta zo ta aihu da ta zo ta aihu dan wai ta kiya ba ta koma mishi ba, ta kiya ta koma ta yi ta zama wuri da shi. Ka gani, shi yasa wannan yana gwada kaman issue ne da yake yana cima mutane tuwo a kwariya, kuma wanga new measure da President Trump ya kawo nan ya yi so much good, ya taimaka, ya kiyaye auren wasu, kuma ya bar wasu mazan kuma su shiga cikin common sense, su san kaman wucewa da matanka ta tafi Turai ta yi ta aihu ta kadin nan akwai pros and cons. Ta yi ta aihu, yaron nan ya samu takarda. Wanga ma ya bari zan fasa wani kwai, zan fasa wani kwai. Wata matan da yake ta kuma an tura ta ta zo America ta zo ta aihu, mijinta ya yi aiki, yana da aiki daga gida, ya tara kuɗi daga Ghana, ya tura ta ta zo America zo ta yi aihu. Da matan ta yi aihu ta ƙare, ya ce ta dawo, ta ce a za ta samu sana'a ta yi. Ya ce a'a, ni na ce yaron nan ne muke son wata rana shi na da takardan America kwali, ya koma da zama wurin ne ya karatu, ya samu good future. Amma ke nan da kike kai shekaran kin nan, komo mu yi zama auren mu. Matan ta ce sam, ita tana son ta yi aiki. To matan ta zauna za ta yi aiki, mijin bai da choice, ya ce mata to ya bata wata 6 ta yi aikin nan, ta gama ta dawo back to Ghana. Da kamin watan 6 ya kai, wani samari cikin garin mun ga shi ya cike matan nan, shi ke cike matan. Ya samu labari matan na da ciki, ya tambaye da kina da ciki, ta ce gaskiya ne, amma auren ma ba ta so. Kuma wannan yaron da ya mata ciki yaro ƙarami ne fawo. Matan nan lokacin tana cikin late 40s ta. Yaron da ya kama ta yi mata cikin, yaro na according to investigation ya ci 19 20 years old. Ya kama ta yi mata ciki, saran diyanta, ya kama ta ya mata ciki. Ka gani, kuma inda suke gamo ya lalata da ta ma wato waje ne, ba wani waje ne, don ba ta da ma wurin zamanta. To ka gance sa wanga abin ga zai kawo a lot of good cikin shanin nan. A kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar, website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai resources mu, akwai kuma contact details da za ku ɗauka ku kira, ya so in akwai wani karin bayani ku zo da shi.